Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da kafa sabbin jami'o'i 12 masu zaman kansu a jihohi daban-daban na faɗin ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya tsallake rijiya da baya a wani hatsarin mota da ya rutsa da shi har mutane biyu suka rasa rayukansu. Hukumar Hisba a Jigawa ta fasa kwalaben giya sama da 1,000 da ta kama a watan azumin Ramadan. 'Yan bindiga waɗanda suka kai hari jirgin ƙasa a Kaduna sun yi barazanar hallaka sauran fasinjojin da suke hannunsu muddin gwamnati bata cika musu burinsu ba. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau Alhamis 6 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Afrilun shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Da fatan an sha ruwa lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da sake kafa wasu jami'o'i masu zaman kansu guda 12 a faɗin ƙasar. Ministan yaɗa labarai da al'adu a Najeriya Alhaji Lai Muhammad ne ya sanar da haka, ya ce gwamnatin za ta ci gaba da sa ido domin ganin makarantun sun samar da dukkanin kayan aikin da ake buƙata a jami'a. Gwamnatin ta ce har yanzu akwai ƙarancin jami'o'i a ƙasar, wanda hakan ya ce wato yake hana mutane da dama samun gurbin karatu saboda ƙarancin makarantun. Dangane da yajin aikin malaman jami'a, gwamnatin ta ce tana ƙoƙarin tattaunawa da masu ruwa da tsaki a kan lamarin domin kawo ƙarshen yajin aikin baki ɗaya. Alhaji Lai Muhammad ya bayyana sabbin jami'o'in da gwamnati ta amince da kafa su a matsayin jami'o'i na musamman. Kuma amincewar kafa su ya tabbata ne a ranar Laraba yayin zaman majalisar zartarwa ta ƙasa. Dukkanin jami'o'in da aka amince a kafa su za su samu kulawa da sa ido daga jami'o'in gwamnatin tarayya a jihohin da aka amince a kafa su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da kai hari a sansanin sojin Kaduna. Ministan yaɗa labarai da al'adu a Najeriya Lai Muhammad ne tabbatar da faruwar lamarin a yayin da yake ganawa da manema labarai a Abuja jim kaɗan bayan zaman majalisar zartarwa. Ya ce sojojin Najeriya sun fatattaki 'yan bindigan duk da cewar 'yan bindigan sun hallaka sojoji 11 yayin da suka kai harin. Duk da cewar ministan bai tabbatar da hakan ba. Ministan ya ce an kona motocin sulke guda uku na sojoji a yayin da suka kai harin. Sannan ya ce kafofin watsa labarai sun gaza wajen bayyana yadda sojoji suka fatattaki 'yan bindiga yayin da suka kai musu harin. Lai Muhammad ya ce an kai harin sansanin sojojin da ke Kaduna a ranar Lahadi, ƙasa da mako guda da kai hari kan jirgin ƙasa a Kaduna. 'Yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare a Kaduna, wanda ake zargin akwai mayaƙan Boko Haram da ke kai hari a jihar. Hukumar Hisba a jihar Jigawa ta fasa kwalaben giya 1,426 waɗanda ta kama a wasu ƙananan hukumomi biyu na jihar. Kwamandan hukumar a Jigawa Ibrahim Dahiru shine ya bayyana haka yau Alhamis a Dutse, babban birnin jihar. Ya ce sun kama jarkokin burkutu waɗanda aka haɗa a matsayin giya. Sannan sauran giyar da aka fasa ta kwalba an same su ne a wuraren da suke wato a wuraren da suka haɗa da mahaɗar holewa, hotel da kuma sauran wurare masu alaƙa da haka. A ranar 3 ga watan Afrilun da muke ciki, an kama wasu mutane 14 da kwalaben giya 177, sannan wata jarka makare da burkutu a ƙaramar hukumar Gumel ta jihar. Sannan sun kama kwalaben giya 1,249 da wasu kwalaben giya waɗanda babu giya a ciki guda 143, sai wata mota wanda ya ce sun kama mamallakin giyar, kuma an kama su ne a Dutse, babban birnin jihar. Hukumar ta gode wa mutanen jihar a bisa haɗin kai da suke bayarwa, musamman wajen tabbatar da bin dokokinsu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266.
Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya da Twitter @yanmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Maharan da suka kai wa jirgin ƙasa a Kaduna hari sun yi ikirarin hallaka sauran fasinjojin da ke hannunsu muddin gwamnatin Najeriya bata biya musu bukatunsu ba. A cikin wani faifan bidiyo na tsawon minti 1 da daƙiƙa 30, maharan sun ce su suka kai hari kan jirgin ƙasa a Kaduna wanda wasu daga cikin mutanen suka rasa rayukansu. Bidiyon wanda aka gano mutanen su huɗu sanye da kayan jami'an tsaro da kuma bindigogi a rataye a wuyansu kuma sun rufe fuskokinsu. Sun ce sun saki shugaban bankin manoma na Najeriya. Sai dai sun yi ikirarin hallaka sauran mutanen da ke hannunsu muddin gwamnati bata cika musu burinsu ba. A cikin faifan bidiyon mutanen ba su bayyana buƙatar su ga gwamnatin ba, sai dai suka ce gwamnatin ta san abin da suke buƙata kuma ba kuɗi ba ne.
Rasulullah, amma ba mu da ne jama'an da muka kama wayannan mutanen nan a jirgin ƙasa kwanakin baya, ga sunan dai kun gansu. Wannan dai cikin ikon Allah da neman alfarma da ya ta yi da yanayin ganin tsohonsa da ya yi, shi ne muka tausaya masa a yanzu da yanayin wata na Ramadan muka fitar da shi, za mu miƙa wa 'yan uwansa. Amma wannan gwamnati kusan abin da kuke kai, wannan ba komai ba ne, mun dai tausaya masa ne mun miƙa masa. Gashi nan dai in yana da wani ƙarin bayanin da zai muku sai ya muku kuji daga bakinsa. Wannan dai shine insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina so na shaida muku cewa an tausaya min saboda girma na da tsufana da nake da shi aka ce in fita. Amma ina so shaida muku cewa na ba al'umma a baya da dama.
Kuma suna cikin yanayin da suna buƙatar taimako da ɗaukaka na a fito da su da wuri. Ina fata gwamnati za ta samu shugabannin wannan ƙungiya ta magana da su don a samu a fito da su da wuri. Salamu alaikum.
Sani kuma cewa wannan takaitacce ne abin da muke faɗi. Ko ku gaggauta zuwa ku tuntuɓe mu, ko kuma mu maida mazaunin su kwata. Mun sheƙe su ba wani abu ba ne a wurinmu, kuma ba kuɗin ku muke buƙata ba. Don in don kuɗi ne ba za mu yi wannan abun ba. Ku kun san me muke nema a gare ku. Ko ku gaggauta ko mu aiwatar da abin da muke buƙata. Wannan shine saƙonmu a taƙaice.
Sakin bidiyon ya zo ne ranar Laraba, wanda ya haifar da rudani sanadiyar bambancin da aka samu dangane da wato daga mutanen da ake zargi da kai hare-hare, wanda mutanen da ke cikin bidiyon maganarsu da yanayinsu da kuma tsarinsu ya sha bamban da waɗancan mutane. An kai hari kan jirgin ƙasa a Kaduna a ranar Litinin in makon da ya gabata, wanda mutane da dama suka ɓace yayin da aka gano wasu daga baya, kamar yadda hukumar sufurin jiragen ƙasa ta bayyana. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya tsallake rijiya da baya a wani hatsarin mota da ya rutsa da shi sanadiyar wato wanda har yayi sanadiyar rasa rayukan mutane biyu. Al'amarin ya faru a ranar Laraba yayin da tsohon shugaban yake kan hanyar sa ta dawowa daga tafiya. Hatsarin ya faru a Abuja kuma mutane biyu da ke tare da shi sun mutu, ciki har da jami'an tsaro da ke tare da shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa hatsarin motar ya faru ne yayin da tsohon shugaban ƙasar ke kan hanyarsa ta zuwa gidansa da ke Abuja bayan ya taso daga tashar jirgin sama. Mutane biyu aka rawaito sun mutu a sanadiyar hatsarin motar, sai dai ba a bayyana halin da tsohon shugaban ƙasar ke ciki ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya miƙa saƙon jaje akan abin da ya faru, sannan ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun hallaka wasu mutane biyu a sansanin 'yan gudun hijira da ke Rantis a ƙaramar hukumar Barikin Ladi ta jihar Filato. Al'amarin ya faru a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3:40 na rana, kuma sun je ne su shida akan babura guda uku ɗauke da makamai. Rahotanni sun tabbatar da cewar wasu mutane uku daga cikin waɗanda abin ya shafa sun samu mummunan rauni a jikinsu. Sannan sun ƙona wata mota mallakin guda cikin 'yan gudun hijira a yayin da suka kai harin. 'Yan gudun hijiran da aka kai wa harin na ƙoƙarin ganin sun koma muhallinsu bayan da suka fara gudanar da gyare-gyare a gidajen da suka lalace a garinsu. Hukumar 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Gabriel Ogaba ya gabatar. Ya ce bayan samun rahoton harin da aka kai sansanin 'yan gudun hijirar, an aike da isassun jami'an tsaro wajen tare da fara bincike a kan lamarin. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Khadija Ahmad Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Bisalam.